Idan ya kasance a yaƙin Amurka da Iran akwai jiyo ƙanshin tattaunawa, ko kuwa akan tattauna sannan a koma yaƙi, ko kuma ana cikin yaƙi akan bujiro da maganar tattaunawa, sai dai akwai kokwanto akan shin wannan tattaunawar za ta kawo ƙarshen rikicin ko ko a'a, ba za ta kawo ƙarshen rikicin ba. Shin wannan tattaunawar za a cimma matsaya ko ba za a cimma matsaya ba? Shin za a yi ta gaba baya ko ko akasin haka? To fa yaƙin Rasha da Ukraine ba haka ba ne. Yanzu yaƙin Rasha da Ukraine ya kai mataki na ƙololuwa na tashin hankali, ta yadda ma kwata-kwata ba a maganar tattaunawa, maganar musayar wuta ake yi. A yau ɗinnan rahotanni suka fito da zafi-zafin su cewa Rasha ta yi ruwan wuta, ta harba makamai masu linzami kala-kala da jirage marasa matuƙa masu hatsari da suka hada da makamai masu linzami na Iskander da Zircon da sauransu akan sassa daban-daban na Ukraine. Rahotannin na cewa gwamman makamai masu linzami da Rasha ta harba a sassa daban-daban na kusa da birnin Kyiv, wato babban birnin Ukraine, ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 20 ta da raunata sama da mutum 40. Kamar da rahotannin ke cewa, har-haren na Rasha ya lalata wasu kamfanoni da suka hada da kamfanin Nova Poshta da sauransu. Rahotannin sun tabbatar da cewa duk inda Rasha take kai waɗannan hare-hare, tana kaiwa ne akan cibiyoyi na adana kayayyaki domin targaɗa tattalin arzikin Ukraine. Wannan hari kuma ma dai Rasha ta kai shi bayan kusa da birnin Kyiv, an kai a birnin Odessa da birnin Sumy. Shi ma duka Rasha ta yi ƙoƙari ta lalata ma'adanai domin cutar da ƙasar Ukraine. To yan masu kallo, Allah muku rahama, kusan a yau wannan harin na Rasha shi yake tashe, shi ya fi ɗaukar hankali game da abin da ke faruwa a faɗin duniya a yau, kasancewar hare-haren na Rasha sun munana kuma sun ɗauki lokaci ana yi. Ko da yake wannan kusan kwanaki 10 da fara yaƙin, wannan harin da aka kai shine hari kusan na ƙarshe wanda Rasha ta kai mafi hatsari, mafi ɓanna akan Ukraine, kamar da Zelensky da kansa ya tabbatar da hakan. Haka zalika Volodymyr Zelensky ɗin ya kokanta akan yanda lokacin da Rasha ta harbo waɗannan makamai masu linzami, na'urar tsaron sararin samaniyar Ukraine bata ci nasarar tare ko makami ɗaya ba. Duka waɗannan makamai da Rasha ta antayo sun faɗa a sassa daban-daban na biranen Ukraine. Iya asarorin da ka ji su aka gaya maka, amma akwai guraren da ko maganar su ba a yi ba. Rasha ta yi mummunar ɓanna a sassa da yawa na Ukraine a yau ɗin nan a cikin waɗannan har-hare. A cewar Volodymyr Zelensky, ƙasar tana fuskantar matsala ne ta samun na'urar tsaron sararin samaniya. Ya ce sama da shekarar da ta wuce, shekara ta 2025, ƙasashen Turai sun tallafi Ukraine da makamai da na'urorin tsaro waɗanda suke kakkaɓo makaman da Rasha take harba musu. Amma bana ba su sami cikakken tallafi na waɗannan makamai ba. Yana mai kokonta akan hakan tare da kira ga Turawa su gaggauta kawo ɗauki. Daga ɓangaren Rasha, Rasha ta jinjina wannan koke na Ukraine, inda Rasha ta tabbatar da cewa wato na'urorin tsaron samaniyar Ukraine ba za su iya tare Rasha ba. Haka zalika shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gudanar da wani taro na musamman inda aka sami wato gudanar da canje-canje na kwamandojin soji waɗanda suke gudanar da yaƙi a fagen daga saboda matsalolin tsaro da harin da Ukraine ke kaiwa a cikin ƙasa. Haka zalika daga ɓangaren Ukraine, Ukraine ta kai hare-hare masu zafi ita ma a cikin Rasha da nufin martani, ko da ke Rasha ta yi ƙoƙarin daƙile mafi yawan hare-haren. Misali harin Alexin, inda Ukraine ta yi ƙoƙarin kashe jagorori waɗanda suke ƙera jirage marasa matuƙa da ƙoƙarin lalata tauraron ɗan adam na Rasha. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu nazarci waɗannan batutuwa a taƙaice. Abu na farko, harin da Rasha ta kai akan Ukraine wanda ya gagari duka na'urorin tsaron samaniyar Ukraine ta kare, abu ne abin dubawa. Me yasa na'urorin tsaron samaniyar Ukraine suka gaza? Ba wai abin da Zelensky kaɗai ya ikirari na cewa wato yana fuskantar ƙarancin na'urorin tsaron sama ne kaɗai ba, a'a. Rasha tana amfani da salon da Iran ta yi amfani da shi a lokacin da take yaƙi da Isra'ila, salon da kuma ma da yanzu take yaƙi da Amurka akan sansanonin sojin Amurka. Kasancewar da Rashan da Iran ɗin suna musayar dabarun yaƙin soja a tsakaninsu suna yi. To wannan wani salo ne da suka shahara da shi. Rasha ta yi amfani da ta yi me ake cewa amalgamating ɗin makamai. Amalgamating, wato me za mu ce da Hausa, ya za mu fassara amalgamating da Hausa? Ka ɗauko wani abin ka cakuɗa da wani, wato ta yi, me ake cewa da Hausa, ta dai cakuɗa salo, wato makamai kala-kala da yawa, ta sarrafa su a lokaci guda, ta harba a sararin samaniyar Ukraine. Wannan shine abin da wato Rasha ta yi take wa Ukraine a koda yaushe. A lokaci guda sai ta irgo jirage marasa matuƙa kamar guda 100, ta haɗa da makamai masu linzami kamar guda 70, sai ta jefa su. Wani lokacin sai ka ji an ce ta jefa makamai masu linzami guda 70 ko 100 Amma jirage marasa matuƙa 200 ko sama da haka. In ta tashi sai ta watsa su a sassa daban-daban na Ukraine. To wannan yana rikita Iron Dome, yana rikita dukkan wata na'urar tsaro. Haka Houthi suka riƙa wa Isra'ila lokacin da suke barin wuta tsakaninsu. Haka Hezbollah su ma duk sun kwatanta yi musu irin wannan harin. Amma da wanda ya fi Iran da su Rasha, tunda suke da manyan makamai sama da waɗancan. To irin wannan harin na wato rikitarwa wanda suke yi, wanda akwai cluster missiles ma, wanda shi an harba rarrabuwa yake ya kasa taryuwa, ma'ana shi kadai in ya je sama fashewa yake ya faffantsama, kowane bam ya ɓangaren sa daban, duka yana na wato makantar da na'urar tsaro, yana wahalar da ita. To da wannan salon Rasha ta yi amfani wajen lalata su waɗannan na'urori, ta gajiyar da su, ta lalata su, kuma suke gaza yin aiki yadda ya kamata, har ta kai ga wato ba sa iya tare komai suna kaiwa cikin Ukraine. To amma abin da Ukraine take ikirari na cewa ba su samu tallafin soji a yanzu ba, tallafin abin da ya shafi makamai masu linzami, wato na'urar tsaron sararin samaniya, wannan wani abu ne wanda wato ita kanta wato ƙasashen da ke taimaka musu, misali ƙungiyar tsaro ta NATO da Amurka ɗin kanta da sauran ƙasashen yamma, Tarayyar Turai, suna cikin matsala a yanzu. Ba wai hakan nan ne suka ƙi tallafa Ukraine kamar da kake gani ba. Na daidai, rabuwar kansu da Amurka tun farko ya yi tasiri. Na biyu, shagaltuwar Amurka da Iran da yaƙin Iran ya yi tasiri. Ita kanta Amurka tana fama da naƙasu na makamai masu linzami. Wannan ina ji tsakanin yau da jiya bayanai sun fito daga Amurka cewa makamai masu linzamin sun samu rauni, ba wai na wanda aka tare da a Gabas ta Tsakiya ba, nasu gaba ɗaya ma na Amurka sun samu naƙasu saboda ana kwasa ana kaiwa ana yaƙi da Iran, Iran kuma tana lalata su. To saboda haka wannan ya janyo ƙasashen Turai su ma suna fuskantar matsaloli na naƙasin makamai saboda shaharar yaƙe-yaƙe a yankunan su. Shi kansa yaƙin Rasha da Ukraine ya ɗauki shekaru, ya gajiyar da ƙasashen Turai, ya rage musu ƙarfin tsaro, ya rage musu ƙarfin makamai da suka tanada. To wannan ya janyo ba za ta Ukraine ba ta sami irin tallafin da take gani za ta samu ba a baya. Ba ta samu ba saboda sun samu naƙasu. Sai dai duk da wannan ikirari da Ukraine take yi, amma akwai tallafin da Turai suke ba Ukraine har izuwa yanzu. Ba don ƙasashen Turai na dafa Ukraine ba, da ba ta ci gaba da yaƙi da Rasha har izuwa yanzu ba. Sannan bayanan sirrin da take amfani da su, Turai ne suke bata, suna bata hotuna na tauraron ɗan adam, fasahohi waɗanda suke taimakawa wajen sanin inda za a kai hari a cikin Rasha. Da haka dukkan har-haren da Ukraine take kaiwa a cikin Rasha a yanzu, misali wancan hari da muka ambata na Alexin, wanda aka yunƙurin kashe wato shugabanni na masana'antun kera drones, wato jirage marasa matuƙa, Ukraine ta yi amfani da bayanan tauraron ɗan adam, wato satellite data waɗanda suke ba da bayanan sirri waɗanda ake samu kai tsaye daga Amurka da Birtaniya domin gano ainihin inda waɗannan mutane suke. Ukraine ta yi amfani da wannan ne kuma tana ci gaba da amfani da su har yanzu a cikin wato ko wannan yaƙi. To saboda haka kaga kenan tallafin da yake ganin ba a bashi, abin da za a iya bashi ana bashi. Sai dai waɗannan bayanan su ma, waɗannan bayanan da yake iya samu, akwai yiwuwar idan yaƙin ya ci gaba zai iya rasawa, saboda su ma za su koma suna yin ta kansu ne. Amma game da Rasha, in muka koma yanayin wato hare-haren guran da take kai hari, mun ji cewa tana kai hari akan kamfanoni, misali wancan kamfani na Nova da muka ambata, Nova Poshta, kamfani ne da Rasha ta zargi ana amfani da shi wajen wato ɓoye kayayyakin soji, kuma ta shi ake ɗaukar kayayyaki a sarrafa a aika a ƙara sojojin Ukraine guzuri waɗanda suke yaƙi da Rasha. Duk wani guri mai muhimmanci wanda yake da alaƙa da soji da ya haɗa da makamai, da guri mai muhimmanci wanda ya shafi soji wanda ya haɗa da abincin da za a iya ɗauka a kai musu, to Rasha tana gaba da wannan domin tana so ta tare, ta raunata hanyar da sojojin Ukraine za su samu madadi domin ta ainihin nakasta su. Da haka a wannan lokacin, kamar da masana suke faɗi, hare-haren Rasha sun fi mayar da hankali ne akan lalata tattalin arzikin Ukraine. Kamar da Ukraine ta tashi martani, ita ma irin waɗannan guraren take wa Rasha hari. Domin an gurgunta tattalin arzikin Ukraine a wannan lokacin, an gurgunta tanadinta, an lalata cibiyoyi da ma'adananta a daidai lokacin da Turai kuma ba sa iya tura mata yadda ya taimaka mata yadda ya kamata. Babu abin da ya rage sama da Ukraine ɗin ta miƙa wuya. Da haka wannan wani matsin lamba ne Ukraine da Rasha take wa Ukraine. To saboda haka a yanzu wato yaƙi ya tashi daga mataki irin wanda ake a da na yiwuwar a shawo kan yaƙin. Yanzu yaƙin Ukraine da Rasha ya zama jiki ga duniya, ya zama wata fitina da ana jin tsoron zai ci gaba da wakana, zai hau tarihin ɗaya daga cikin yaƙuƙuwa mafi tsayi da aka yi a duniya, wanda zai iya ɗaukar shekaru da yawan gaske matuƙar ba a shawo kan abin ba. Sai dai kamar da na faɗa, Yaƙin zai ci gaba da tsayi ne, na faɗi wannan a baya, idan ƙasashen Turai suka ci gaba da taimakon Ukraine, sai zama to Rasha tana faɗa ne da NATO a fakaice. Tana yin proxy war tare da Ukraine. Ukraine tana wakiltar NATO, suna ƙarfafa ta da dukkan ƙarfi, ita kuma Rasha tana lalata ƙarfinsu ta wannan fuska ɗin. Ko dai su galaba akan Rasha wata rana, ko Rasha ta galaba akan su ta hanyar wato lalata tasirin su a cikin Ukraine, ko dai Zelensky ya zo ya miƙa wuya, ko kuma ya ga bayan Zelensky ya ƙwace Ukraine ɗin ya mai da ita 'yan ƙananan garuruwa a cikin Rasha. To yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka sha faɗi a yaƙin Iran, irin tasirin da yaƙin Iran ya akan tattalin arzikin duniya ta dalilin jefa duniya a matsalar man fetur. To fa yaƙin Rasha da Ukraine ya fi jefa duniya a matsala sama da yaƙin Iran saboda daɗewarsa. Tun farko dai mun riga mun yi tsokaci a game da yanda muka bayanin cewa Rasha da Ukraine su ne tushe, kusan suna cikin manyan ƙasashe mafi girma da suke noma a duniya. Muna buƙatar alkamar su, muna buƙatar hatsin su da suka shafi masara, gero da sauransu. Haka zalika man fetur ɗinsu, iskar gas ɗinsu da sauransu. To wannan yaƙi haka takin zamani, domin kafin wannan yaƙin a da can akan fitar da kayayyakin amfanin gona da sauran kayayyakin masarufi har da iskar gas na Ukraine ta cikin Black Sea cikin sauƙi. Za a fitar da shi daga Turai a wuce da shi zuwa ƙasashen Afirka da Gabas ta Tsakiya da Asiya gabaki ɗaya. To wannan yaƙin ya sa hanyar ta rufe, hanyar ta rufe, babu dama. Hakan ya yi tasiri akan farashin kayayyakin abinci a duniya. Haka zalika muka duba tsadar takin zamani ya yi tasiri da ƙaƙaba Rasha takunkumi da aka yi, wacce ta ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke samar da takin zamani da ake da shi a duniya. Da saboda haka in muka duba za mu ga wannan yaƙin ba ƙaramar ɓanna ba. Haka zalika tsadar man fetur, duka wannan yaƙin ya yi tasiri. To haka kenan, tun daga nan za mu fahimci cewa ranar da aka wayi gari ba yaƙin Rasha da Ukraine, aka wayi gari babu yaƙin Amurka da Iran, fitintunun Gabas da Tsakiya suka yi sauƙi, na Turai suka yi sauƙi, duniya ta koma yadda take, to ana sa rai za a samu sassauci na hauhawa kayayyakin masarufi, saboda za a samu sufuri zai dawo, kayayyakin abinci za su yi yawo a ƙasashen duniya. Ƙarshe sai ka ga an samu sauƙi, wato an faɗa an samu sassauci na tsadar rayuwa, musamman man fetur idan ya wadaci duniya, wanda shine mafi girman da shi da iskar gas, shine mafi girman abin da ya jefa duniya a cikin tsadar rayuwa a yau. Kuma waɗannan yaƙuƙuwan su suke da tasiri wajen tashin sa kamar yadda kuke gani. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.